Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. To, da farko za mu fara da jaridar The Crypt Media, inda suka kawo labarin cewa wato fa farashin Bitcoins ya faɗi sakamakon rashin certainty na gabatowar wani meeting da wannan hukumar ta Federal Reserve za su yi na Amerika a cikin wannan satin, inda kusan sama wato tun watan June da ya gabata farashin Bitcoins ɗin bai faɗi zuwa darajar da ya faɗi yanzu ba. Wadda ga nan inda CoinGecko yanayin yadda ya nuna, wato Bitcoins ya faɗi zuwa dala 29,000 da dala 3 sakamakon dai gabatowar wannan meeting ɗin, wadda kusan fitowar report ko kuma zama na hukumomi na Amerika yakan sa kasuwar ta motsa ko kuma ta faɗi, wadda idan suka yi wannan meeting ɗin, idan meeting ɗin ya zama mai daɗi, kasuwar za ta iya motsawa, idan kuma ya zama mara daɗi, akwai yiwuwar kasuwar ta ƙara dipping ɗin. Sai kuma nan da Decrypt Media suka ƙara kawo labarin cewa wato fa investors yanzu sun canja salo, inda kusan yanzu suke ta zazzara kuɗi daga wato kuɗinsu na Bitcoins da yake cikin wallet nasu, wadda amma ana hoping cewa kusan za su canja nan ba da jimawa ba kuma za su fara shigowa da kuɗaɗe. Wadda ga nan inda kusan wani wato CoinShares, wato digital asset manager coin na CoinShares, ya bayyana cewa kusan bayan sati 3 da sati 4 da aka yi a jere kusan ana shigo da kuɗaɗe cikin kasuwar sakamakon issue na wannan wato filing na Bitcoins ETF da kuma abin da ya shafi nasarar nan da Ripple ta samu. Kusan investors a cikin sati 4 sun shigo da kusan dala miliyan 742, wadda kusan yanzu kuma a ɗan wannan satin suka zare dala miliyan 6 da dubu 500 sakamakon dai kusan wannan maganar na zamar da Federal Reserve da ta yi. Sai kuma nan inda wato Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato fa exchange na duniya sai wato rige-rige suke, suna rushing wajen listing na wani coins mai suna Worldcoin. Da kusan muka leƙa muka ga wannan shi to wani coin ne mai suna Worldcoin, wadda kusan a iya abin da muka binciko shine wannan coins ɗin wani token ne wadda co-founder na wannan application na chatbot mai suna ChatGPT shine ya ƙirƙiri coins ɗin, wadda bayan listing nashi kusan coins ɗin ya tashi ya ba da riba, wadda kusan a cewarsa wannan coins ɗin an yi shi ne wato ya zama kaman human identity token da zai kusan zai magance matsalar barazana na AI, wato na artificial intelligence, wadda kusan shi wannan application na chatbot na ChatGPT dama AI ne, wato artificial intelligence ne, wadda kusan wannan coins ɗin ya motsa ya ba da riba sosai, wadda ya ja hankalin investors, ya ba da mamaki sosai sosai. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wato fa Bitcoin, halving na Bitcoins fa sai ƙara ƙaratowa yake, inda kusan yanzu ƙasa da wato block 40,000 ne ya rage, wadda kusan wato ana ganin zai iya zama ƙasa da wata 9 ne ya rage, wadda ake ganin ba zai wuce nan da ƙasa da wata 9 ba halving na Bitcoin zai zo, wadda kusan ake hoping idan har halving ɗin nan ya zo, kasuwar za a yi abin kirki, za a samu abin da ya kamata na alheri. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato dai sakamakon wannan canja logo na Twitter da aka yi zuwa X, kusan wato fa coins wadda farkon sunansu X kusan sun mammotsa sun ba da riba, wadda kusan Dogecoin shi ma ya tashi da 3.5%, wadda kusan dai mutane suke cewa ko har yanzu wato Dogecoin yana da wato masu riƙe da Dogecoin ko har yanzu wato ana musu fata mai kyau, da kusan wasu masu idon mikiya suka hango cewa fa wato fa har yanzu Elon Musk yana supporting na Dogecoin, inda aka gano cewa ya sa logo na wato Logo na Dogecoin a bio nashi na Twitter, wadda aka leƙo gashi can an ɗan yi arrow haka kusan bayan X ɗin, ga wani D da yake nuna alama ta Doge, wadda sakamakon haka kusan abin ya ɗan bada mamaki. Kusan dai aka zuwa aka je aka ɗan dinga kwakwasan coin sakamakon wannan canjin, wadda kusan shi dama Elon Musk ya saba tweeting nashi yakan sa coins ya motsa ko kuma yakan sa coins ya faɗi. Galibi dai idan ya yi tweeting, coins motsawa suke, ko da a ce logo na coins ya saka, coins yana motsawa. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato farashin Dogecoin ya motsa fa, wadda ake ganin ko yana da alaƙa da wato wannan gyare-gyare da shirye-shirye da sauye-sauye da Elon Musk ya yi a Twitter, wadda sakamakon kusan akwai wani take ma da shi Elon Musk yake wa kansa na cewa Doge Father, wato shine kusan uban Dogecoin, wadda kusan ake ganin shi yasa idan wato Elon Musk ya yi abu, wato Doge yakan motsa wani lokacin, wadda ake ganin ko yana da alaƙa, wadda ai wannan a baya mun ji yana da alaƙa ɗin da canjin da aka samu a Twitter ɗin. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wani dormant wallet na Bitcoins ya yi moving na sama da dala miliyan 100 bayan kusan yana shekara 11 yana inactive, wadda wannan transaction ɗin a rannan mun kawo, illa dai kusan ya ja hankalin kasuwar. Sakamakon haka shi ya sa muka ɗan sake kawo labarin a ɗan ƙara ji dai, wadda ana ganin kamar wannan adadin an tafi sai da shi ne, illa wasu sun ce kuma wani wallet ɗin aka tura shi. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wannan coins na Stellar ya hau kan karagar wato Ripple fa, kuma ya samu nasara, sakamakon kusan tun lokacin da Ripple ya samu nasara a shari'ar su tun 13 ga watan Julai, coins ɗin yake motsa yake ba da riba, inda a yanzu kusan ya ba da riba da kaso 60, wadda wannan babban nasara ne ga shi coins ɗin. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wani ɗan majalisa na ƙasar Amurka ya ba da shawarar cewa a haramta a kuma a yi criminalizing na harkar Central Bank of Digital Currency ma baki ɗaya a faɗin Amurka, inda yake ba 'yan uwansa 'yan majalisa wannan shawarar a majalisa sakamakon wasu dalilansa da ya bayyana. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato kusan manyan investors yanzu suna holding na Ripple sama da ƙwaya miliyan 100, inda wato kusan wannan shine kusan a wata, wato a sati 11 wadda kusan Ripple ɗin ba a samu holders nashi kamar haka ba. Gashi nan inda Santiment suka bayyana a shafinsu na Twitter. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato wani market expert, wato wani wato shahararren ɗan kasuwa kuma ƙwararre, ya yi hasashen cewa akwai yiwuwar fa Ripple ya motsa ya kai dala 6 nan da wata 5, wadda wannan hasashe ne kuma muna fatan haka ɗin. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato Shiba Bond sun fito sun yi bayani dangane da cewa me yasa kullum ana ta ƙona Shiba Inu amma kwata-kwata wato farashin baya motsawa, wato baya shafan farashin coins ɗin, wadda kusan community da dama Shiba Army duk sun damu, kusan suna so su ji wannan menene dalili. Kusan kullum sai kun ji ko mu ma muna kawowa an yi burning ƙwaya miliyan kaza biliyan so, amma kusan farashin baya motsawa, wanda suka bayyana cewa kusan wato abin da ya jawo ɗin kusan rashin siyan coins ɗin da kwakwasansa da ake yi, wadda suke ganin ko da a ce za a yi ta burning kullum, in har babu irin shigowa kasuwan investors su siya coins ɗin, kusan fa coins ɗin ba zai kai matakin da ake so ba, wadda kusan shine wannan dalili na rashin motsawan coins ɗin, wadda kusan shi wato ɗaya daga cikin ma'aikatansu ya bayyana hakan. Kusan ko da a ce an yi burning na 90% na coins ɗin, kusan in dai har ba high demand, kusan ba za a samu motsawar farashin ba. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato fa Dogecoin yana gab da ya yi wa sakamakon motsawan da yake, yana gab da ya wato ya kere fa ADA Cardano a market cap, wadda kusan market cap nashi ya kusa taɓa na ADA Cardano ɗin.
Wadda ga nan inda Alex ya ɗan yi ƙarin haske a kai, wadda CoinGecko su ne suka kawo report ɗin na wato kusan yanayin data na CoinGecko shi ya nuna hakan. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato Shiba Inu ecosystem ma'aikatansu kusan sun bayyana irin ci gaba da za a samu nan ba da jimawa ba, za a samu wani babban labari, wani babban al'amari. Wadda ga nan inda ma'aikacin nasu yake bayyana wa a Twitter, wato "We are cooking something", wato akwai wani abu da ake wato ƙoƙari a wato akwai wani abu da ake girkawa a ƙasa. Wato kusan sun ce za su fito da shi nan ba da jimawa ba, kuma zai iya zama babban labari ga su Shiba Inu, ga su Shiba Army. Wadda wannan kusan babban muna nan muna jiran wannan labarin mai daɗin. To, a nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin.